Shekaru aru-aru bayan rasuwan Annabi Adam alaihi salam, Allah ya turo ma waɗansu al'umma Annabi Nuhu alaihi salam. Al'ummar sun kasance masu bautar gumaka. Allah ya turo musu Annabi Nuhu don su kaɗaita Allah ɗaya. Shekara 1050 Annabi Nuhu alaihi salam ya yi yana musu wa'azi, babu abin da suke masa illa izgili. Kullum izgilin yau daban, na gobe daban, hatta matarsa ita ma ba ta yi imani da shi ba. Allah ya yi wa Annabi Nuhu umarni da ya gina jirgin ruwa don ya tseratar da muminai daga cikin al'ummarsa. Annabi Nuhu ya fara aikin gina jirgin ruwa babu dare babu rana. Al'ummarsa sun zo suna masa izgili, wai ya koma kafinta daga da'awa. Haka suka shiga cikin jirgin ruwan nan, suka ɓata da ƙazanta, suka ci gaba da yin bahaya a ciki. Suna haka kwatsam sai Allah ya turo musu da wata cuta a cikin al'ummarsu. Babu dare babu rana, kullum cutar nan damunsu take yi. An gagara samun magani, balle a yi maganin cutan. Wannan mutumin nan ya je yin bahaya a cikin jirgin Annabi Nuhu kamar yadda suke yi, sai kwatsam ya faɗa cikin bahayan, sai ya ga ya warke. Al'ummar garin suka iyo cincirindo, suka iyo gurin jirgin nan, suna ta kwasan bahayan nan, suna ta yin magani da shi, suna warkewa. Kullum babu dare babu rana, kwashe bahayan nan suke a cikin jirgin nan, suna yin magani da shi. Da wasa da wasa suka tsaftace jirgin nan gabaki ɗayanta. Bayan sun gama tsaftace jirgin ruwan nan, sai Allah ya umarni wa Annabi Nuhu ya tattara al'ummarsa muminai da dabbobi a cikin al'ummarsa don ya tseratar da su a cikin jirgin ruwan nan. Haka al'ummarsa muminai suka dinga shiga cikin jirgin ruwan nan da dabbobi, mace da namiji. Sai kwatsam Allah ya turo ambaliyan ruwa ya zo ya mamaye garin gabaki ɗayanta. Haka al'ummar garin masu masa izgili, ruwa ya halaka su. Annabi Nuhu ya kira ga ɗansa ya shigo cikin jirgin ruwan nan don ya tsira. Haka ɗan Annabi Nuhu ya yi taurin kai, ya ce zai haura dutse don ya tsira. Haka ruwan nan ta mamaye dutsen nan ta halaka shi. Haka ruwa ta halaka shi da sauran kafirai. Muminai da dabbobi waɗanda suke cikin jirgin ruwan nan su ne kaɗai suka tsira. Bayan Allah ya sauƙaƙa ruwan, sai muminai da dabbobi suka fito. Muminai da dabbobi sun fito don su yi sabon rayuwa a cikin duniya. Waɗannan su ne kaɗai suka rage.